Wannan shi ne karo na 12 da jami'ar ke gudanar da bikin ɗaukar sabbin ɗalibai, inda a wannan lokacin ɗalibai kimanin su 2,123 za su karanci kwasa-kwasai daban-daban. A jawabin da ya gabatar a wurin taron, shugaban jami'ar Farfesa Mu'azu Abubakar Gusau ya shaida cewa sun ɗaukaka martabar jami'ar ta hanyar inganta harkokin karatu, bin dokoki da kuma sanin ya kamata a tsakanin ɗalibai, malamai da kuma mahukunta.
Shi karatu ba a samu ne sai an yi haƙuri, sai ka bi ƙa'idodin da an ka shata na neman wannan abun, da juriya da yin ya kamata lokacin da ya kamata.
A lokacin da yake gabatar da maƙala mai taken ta'addanci da kuma illolinsa ga sha'anin karatu a jami'o'i, Farfesa Abubakar Sabo na Jami'ar Usmanu Danfodiyo Sokoto ya ce ci gaban karatun jami'o'i a yankin Arewa ya ta'allaka ne akan gudunmawa na bai ɗaya da kuma samar da dabarun tsaro ga al'ummar da ke makwabtaka da su. Hakanan ya ci gaba da cewa ci gaban makarantun na buƙatar amfani da salo da kuma dabaru masu yawa daga wajen hukumomi, gwamnati da kuma jama'a. Wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin ciki da wannan rana, suna masu fatan kammala karatunsu cikin nasara.
Gaskiya na ji matuƙar farin ciki, kuma ina fata Allah ya nuna mana mun ƙare haka.
Ina fatan Allah ya nuna mana ranar graduation ɗinmu mun anshi results mai kyau.
Ina roƙon Ubangiji yadda aka da mu haka, Allah nuna mana lokacin za a ƙarar da mu na ƙarewa haka.
Daga cikin abubuwan shaƙatawa da aka gabatar a wurin bikin har da nuna al'adun gargajiya da ke bayyana kyawawan ɗabi'un al'ummar ƙasa. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.